Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗalibar koyon aikin jinya Maryam Marafa ta rasu a jihar Katsina. Allah ya yi wa Maryam Abubakar Marafa rasuwa a jihar Katsina, wadda ɗalibar koyon aikin jinya ce. Jiya Alhamis, za kuma a yi jana'izarta da misalin ƙarfe 9 na safiyar yau Juma'a a can unguwar Filin Samji cikin garin Katsina. Allah Ubangiji ka ji kanta da rahama, ka sa Aljannatul Firdaus makoma gare ta da mu baki ɗaya, amin. Kazalika wannan bidiyo da za mu saka muku na wata marigayiya da ta rasu ita ma a ƙasa mai tsarki. Lallai kam za ku iya zubar da ƙwalla. Bidiyo ne da bai gaza minti 1 ba, amma fa idan kuka saurare shi da kunnen basira, lallai za ku san duniya ba komai ba ce. Kafin kuma mu yi ƙarin bayani, ga bidiyon.
Yin addu'a yanzu kuwa ba duka za a dinga mana addu'a ba ko na mutu. Kuma anti wanda suka nuna suna so na, tun da layina yana nan na nan Najeriya, a sa shi ko a ba wannan ɗaya Anti Nawara. In an kira ta ce na rasu, ko in tana WhatsApp ta ce na rasu, don kowa zai ce Allah ya ji ƙana, kin ga haske da rahama zai ƙaratar da ni. Kuma duk wanda ya nuna yana so na ban san shi, in ya ji ba daɗi Allah ka yafe min. Wanda na kuma yi mai abu ba daidai ba a wurin soyayya ta, Allah ka yafe mini, Allah sa su yafe min. Saboda ita rayuwa yau da gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, wai ina masu ɗaukan duniya tamkar wani abin alfahari da kuma wani abin jin kai? Ina masu ɗaukan duniya gidan zama? Ina masu ɗaukan duniya tamkar sun samu gurin da suka sa katifa su da tabarma domin su yi kwanciya na jin daɗi? Ina masu ganin cewa duniya ita ce madogara a gare su? Lallai kam sun makaro, domin duniya dai ba komai ba ce. Duniya ba komai ba ce face wata aba wadda idan ka bi ta sau da ƙafa, wato idan ana nufin sau da ƙafa, ka bi Allah da manzansa, ka bi kuma ƙa'idoji da suka gindaya na zaman duniyan, sai ka wanye da duniyar lafiya, ka je ka samu Allah salin alin, sannan kuma ka samu aljanna salin alin, domin Allah sai fuwace maka. Amma fa dukkan wanda ya biyo gangan shaiɗan, ya biye ruɗin wannan duniya, ya biye yaudarar da ke tattare da wannan duniyar, to haƙiƙa fa za ta kai shi tabbarosa ranar gobe kiyama, kuma ta yi bara'a da faruwar hakan. Ko ba komai, mutuwa aya ce, mutuwa izina ce, mutuwa darasi ce, mutuwa abin da ya kamata mai hankali ya ringa tuna Ubangiji ne da ita. Haƙiƙa mutuwa babbar aya ce da wanda bai kamata ɗan adam ya ringa kwanciya ba tare da tunata ba, domin dai ko ba komai, wato dai wannan mutuwar za ta riske ka, za kuma ta riske ni. Allah Ubangiji, fatanmu mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ka raba mu daga sharrin duniya da kuma yaudararta. Ya Allah, ka sa mu bi dukkan wasu ƙa'idojinka na zaman duniya ba tare da sauka daga kan gwadaban da ka tsara mana ba. Domin dai duniyan nan ba batu take na shekaru ko tsufa ba, batu ne kawai da lokacin da aka yanka ma ko wa'adi da ya cika babu jinkirtawa, kira ne na mahalicci, babu wanda ya isa ce ba zai amsa ba. Idan har 'yan uwana suna bibiyar mu ba su manta ba, a jiya jiya muka kawo muku rasuwar wasu mata guda biyu a hanyar su ta zuwa Kebbi zuwa ziyarar 'yan uwansu, suka haɗu da mummunan hatsari wanda ya kai nan take yayar ɗayar ta rasu, ɗayar kuma an garzaya da ita asibiti, wanda za bikinta ko kuma mu ce aurenta bai wuce shauran sati 2 ba, amma ta ce gagarin kunan. Lallai kanmu 'yan mata fa a wannan lokacin mutuwa ta waiwayo ku, ya kamata dai mu hankalta, ba kuma iya 'yan matan ba, kowa da kowa mu san annabi ya faku, mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah, domin dai mu gudu tare mu tsira tare. Haza salam, wannan faɗakarwa ce daga Taskar Al'umma TV gami da haɗin gwiwa da Kukan Kurciya TV. Allah ka sa mu dace. Mun gode.